Halan misali tambaya akan karatu da aka yi lokacin da Yahudawa aka ce su yanka saniya, suka dinga wa Annabi Musa alaihi salam ta'annati, aka dinga ƙara musu siffofi har ta ƙure su suka wahala. To wannan da suka dinga sai Annabi alaihi salam ya ce da Allah da suka ce wa inna insha Allahu la mutaduna, in Allah ya so za mu shiryu. Annabi ce ba dan sun faɗi wannan ba da abin zai ci gaba har tashin kiyama, ba za a yi ta kawo musu wata siffar ta sani in dai Allah ne alwasi'u ya dinga faɗar siffar saniya kenan har abada ba za su sami yadda za su yi ba. To amma kalmar insha Allahu sai ta taimake su saboda da gaske suke, sai Allah ya tsaye da abin haka. To shine ya tambaya ya ce to mu yanzu insha Allahu ma har laƙabi ake mata insha Allahu wane, mun faɗa ba da gaske muke ba, me ya wannan? To karatu a nan su wayancan duk da ta'annatin suka Annabi Musa da suka yi da gaske sai Allah ya karɓa, ya dakatar da bala'in da suke ciki. To idan musulmi ya ɗauki wannan kalmar ba da gaske ike ba ya faɗe ta, to kaga duk abin da ya saka a gaba ba zai nasara ba. Sannan kuma ya yi yaudara a cikinta domin ya saka Allah wanda aka yi magana shi zai yadda. To idan mutum ya yi irin wannan ya saka Allah abokin hulɗa ya yadda, in kiyama ta tashi in dai yaudara yi, to Allah da kansa shi zai ƙararsa sannan ya masa hukunci. Wannan mugun abu ne, wannan ba abu ne wanda yake mai kyau ba. Sannan kuma wanda ya ce insha Allahu ba da gaske yake nufi to bai san kansa ba. Saboda abin da kake cewa za ka yi, Ubangiji ya ce la taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan ila an yasha Allah. Sai Allah ce wa zkur rabbaka idza nasita. Abinda ake nufi akwai abubuwa gaba-gaba. Na farko abin da kace za ka yi nan, gaɓar farko ranka baya hannunka. Wataƙila lokacin da kake cewa za ka yi kafin yi kai ba ka yi. To wannan za ka tuno, shi sa ka ce insha Allah, domin kana da tabbashin mai abin wataƙila ya yanke wannan rigar mai wanka ne zai cire ta. Shi sa za ka ce insha Allah. Sannan na biyu, dalilin da ya sa za ka yi abin yanzu zai iya canja shi. In ƙauna ce sai mai da ita ƙiyayya, in wata dama ce sai kau da ita wadda mutum zai iya yi ɗin. Lafiya ce yake so zai yi sai janye lafiyar, sai zama sai a kwantar a tayar. In wani abin hannu ne sai karɓe shi, in mulki ne sai karɓa mulki, shi ya zama na kurkuku kuma ma. Shi sa ce insha Allah. Wannan gabar ba ta hannun mutum. Sannan wanda za a yi wa shi kowa dole ba ne shi ma katar da shi, shi ma kafin a je wataƙila Allah ya aikinsa ya janye shi. Dalilin da ya sa za ka yi masa shi ma tare da shi ya janye shi. Wannan gaɓoɓin ake duba shi sa Allah ce ne insha Allahu, saboda duk waɗannan ba sa hannunka kuma ka da tabbas a cikin tabbatarsu sai in ya so. Shi yasa jahilci ne yasa mutum zai haka bai san dalilin da yasa Ubangiji ka ce insha Allahu din ba, saboda wannan gaɓoɓin ba sa hannunka. Yalla ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.